Wannan kuma Sayyidina Anasu ana ta cari a wannan zamani da irin musibu da Allah ya kawo mu a zamanin. Akwai abu biyu dai da ba zan gushe ba ina cewa da ‘yan uwa su tafi a sannu ɗin, a yi a sannu, abu a sannu. Daga abin da za a yi la'akari da shi, abu na farko dai, mu aƙida mu dama sahabbai ba masumai ba ne. Sahabbai mutanen kirki ne, amma ba masumai ba ne. Annabawa su ne masumai. Daka in an samu sahabi ya yi tuntuɓe, dama a layin haka yake, Allah bai rubuta musu isma ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wanda ba ma'asumi ba zai yi daidai, zai yi wataran zai ba daidai ba. Kuma waye a cikin bayan Allah in banda annabawan wanda ba hakan yake yi ba? Wanda zai ga laifin Anasun shi ba hakan yake ba? Daidai yake yi kullum? Shi baya yin kuskuren? Eh? To kar a dinga zafafawa, a dinga sara ana duban bakin gatari. Ko ya inganta an ce ga wasu kusakurai an yi, to kuma dubin dubatar wannan fa na alkhairan da aka yi
suna nan.
Shikenan an yi tuntuɓe, kuma duk alkhairin da aka yi shikenan sai a markaɗe shi, sai a shafe shi. In an kalli inda aka yi kuskuren, to a kalli kuma ninke-ninken wannan inda kuma aka yi abin kirki. Wannan shine adalci, shine insafi. Sannan kuma wani abu da nake daɗa son a daɗa taka tsantsan ɗin a kai, wai duk abin da aka ce Anasu ya yi, kana da garantin Anasun ya yi? Duk abin da aka danganta wa Anasu, kana da yaƙinin ingancinsa zuwa ga Anasun?
Cewa aka yi.
In an ce ya ce, kana da yaƙinin shi ne ya ce ɗin? Ko ba aka ce ya aikata, kana da yaƙinin ya aikata ɗin? Aka dole sai ana sara ana duban bakin gatari. Amma faɗa ce tawa, ba faɗa ba. Wanda ya ga zai saurare ni, falillahi alhamdu. Wanda kuma ya gama la'anta ta zai yi, zagi na zai yi, yaƙa ta zai yi, juya min baya zai yi, me zai yi, to gashi nan kowa ala barakatin lahi. Qad alima kullu unasin mashrabahu. Mu dai wannan takatsantsin din shi muka gane, kuma shi muke muna fargabar gamuwa da Allah, muna fargabar mu je gaban Allah tabaraka ta'ala mun je mun rakito kanmu wata gararuma ta wani bawan Allah, bari sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Naka mu muna ƙoƙarin yi a sannu, wanda kuma duk zai ji ta tamu to ya tafi a sannu. Amin, amin.
ثم قال لي يا بني وذلك من سنتي.
Sannan Anasu ya ce, ma'aikin Allah ya ce da ni, ya kai ɗan ɗana Anasu, wannan kawaye gari ranka lafiya sumul, ba ka da wani ƙyashin kowa a ranka, babu riƙon kowa a ranka, wannan yana daga wato doron sunnata, yana daga tsantsar sunnata.
نعم، ومن أحيا سنتي فقد أحبني.
Wanda kuma duk ya raya sunnata, to haƙiƙa ya so ni.
ومن أحبني كان معي في الجنة.
Wanda kuma duk ya so ni, to yana tare da ni aljanna. Allah ka samu na da cikin su.
فمن اتصف بهذه الصفة فهو كامل المحبة لله ورسوله.
Duk wanda ya sifanta da irin wannan sifar, ta haƙiƙa shi mai cikakkiyar ƙauna ne ga Allah da kuma aikin Allah.
ومن خالفها في بعض هذه الأمور.
Wanda kuma ya saba wa sunnar ma'aikin Allah a shashin waɗannan al'amura da aka ambata,
وهو ناقص المحبة.
To wannan Mai tauyayyar ƙauna ce. Soyayyarsa ga manzon Allah tauyayya ce.
ولا يخرج عن اسمها.
Amma ba za a kore shi a fidda shi daga sunan soyayya ba, za mu ce maƙiyin manzon Allah ba ne. A yana nan a cikin jimlar masoyan, amma kuma soyayyarsa tawayayya ce.
نعم، ودليله قوله.
Allah ka ba mu cikakkiya soyayya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
ودليل.